Jama'a Musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Khalil ɗan Shagamu, jikan Kundila na Kano. Jama'a, duk musulmin da yake arewacin Najeriya, musamman mu da muke Kano, Kaduna, Zaria har da Maiduguri, muna matuƙar tausaya ma ƙasar Nijar a halin da tsinci kanta na yaƙi. Abinda Nijar take niyyar yi wa kanta ba daidai ba ne. Duk inda musulmi yake, kai wani abu na zalunci, aka tura muka wakilai masu adalci, aka ce wane ka raga, abin da kai zalunci ne, duniya kuma ta gane kai zalunci. Saboda haka ga sarkin musulmi, ga shugaban ƙasan da yake general ne, full time general, ya yi yaƙi kafin kai, ya shiga soja kafin kai, shi ma ya zo ya ce muka a duba a gani, wannan abin da kuka yi ku raga, duniya ta gane kun yi zalunci. Domin Bazoum yana bacci aka tashe shi aka ce an ƙwace ƙasa a hannunsa. Don Muhammadu Rasulullahi, ba a taɓa zanga-zanga a Nijar ba, ba a taɓa nuna zaluncin da Bazoum ya yi ba a duniya da misƙala zarratin. Amma rana ɗaya aka yi masa juyin mulki, aka ƙwace ƙasar, aka jefa cikin tare da iyalinsa. Amma saboda an musu sulhu suka ƙi yadda. Kuma bayan Kur'ani ya tabbatar mana da cewa babu abin da ya fi a ce maka wane e ka duba Allah da Annabi Muhammadu, ka raga daga wane da ka zalunta, zaluncin da ka yi an gane zalunci ne, ka raga. Suka ƙi yadda su je suka wulaƙanta sulhun da aka yi. Wallahi sai Allah ya karya su naturally Allah. Amma abin da na fahimta jama'a shine dalilin ƙasar ɗin kenan. Ƙiri da muzu Nijar ba sa ƙaunar Bazoum. Duk baƙin mutum da yake Nijar baya ƙaunar Bazoum. Mafi yawanci, in ƙara rage muku, mafi yawanci 99% ba sa ƙaunar Bazoum. Shi kuma Kur'ani abin da yake so, in dai ka ce ka amince da kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi, to ka cire magana hasada ko ƙiyayya. Sai suka koma ƙin Bazoum ba dan Allah ba, sai dan hasada. Wallahi da suna da reason akan ƙin Bazoum, wallahi za su sha. Amma suna ta kiran Algeria sun kama kamai, wai ina ne sun kama kamai, Cote d'Ivoire sun kama kamai, Mali. Yanzu ga abin da muke tsoro, muke make tsoronsa. Duk ɗan ta'addan da ya fito fili na ta da wannan sojan, ga kayayyakinsa a fili 'yan ta'addan. Me kuke nunawa? Zaluncin mun yi kuma ma jin kunyar kowa. To ku sani, Nijar, muna cikin wani ƙarni ne da Tura suka tsara kansu, sunan abin New World Order. Kowa ya kai sai sun bi da kai. Ko da ƙasashen African countries ba su yi magana ba akan zaluncin da aka yi Bazoum, wallahi sai America sun zo sun karya su. Kuma ka kumanta, kun jima kuna bautar aljanu a ƙasar Nijar, wanda ake sa duk duniya a shekara shekara kuke yi, kamar yadda ake Argungu Festival. Shi kansa wannan abun ya kamata ku cancelling ɗinsa. Ba ƙasar da za ta so ta ringa bautar shi aljanu kuma tana tutiya da shi, ba a yi. Saboda haka muna fatan Allah dan Annabi Muhammadu, dan darajar Ubangiji, darajar kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, yadda kuka ki yadda da sulhu, to Allah ya mayar da Bazoum kan mulkin sa. Ko kun kashe shi, kun kashe banza, domin darajarsa ta fito. Tun da nake duniya na ga juyin mulki ya fi takwas, ban taɓa ga mutumin da aka yi juyin mulki ba duk ake faɗan alherinsa irin Bazoum. Amma kun kasa ganewa da abin da ake halatto muku. In ba aka fara yaƙin, ba talakawa za a kashe ba, ba civilian za a kashe ba, bom ɗin da aka harba ina zai je faɗi? Shi fa muke tausaya muku Najeriya. Amma kuke zagin Najeriya, kuke wulaƙanta mu, kuke zagin iyayenmu, kuke zagin malamanmu da shugabanninmu, musamman sarkin musulmi, kuna ɗura musu ashar. Wallahi Allah zai karya ku. Ku dawo kan hanyar Allah da na Muhammadu. Ku so ku ƙi Bazoum dan Allah, ba ku ƙi shi ba saboda da hasada, dan shi fari ne. Ba a yi. Sunana Ibrahim Khalil ɗan Shagamu, sarkin yaƙin Annabi Muhammadu. Zaluncin da aka yi Bazoum, Ubangiji Allah ya karya, Allah mai da shi kan mulki tun da hasada ce. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.